Shehu Abubakar na uku. Yayin da wasu suke ɗan kaɗe-kaɗe da raye-raye kafin Mai Martaba Sarki ya fito daga cikin gida izuwa masallacin Idi. Waɗannan su ne dawakin zage na Mai Martaba Sarki wanda aka shirya su kafin ya fito daga cikin gida izuwa masallacin Idi domin gudanar da bikin ƙaramar sallah a wannan shekara ta 2022, na murnar cewa an yi azumi lafiya, kuma ana fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana. Amin summa amin. Ga su nan kowa dai ya shirya, an kimtsa, ana jiran fitowar Mai Martaba Sarki Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Waɗanda kuke gani raƙuma ne na Mai Martaba Sarki wanda ake shirya su, wanda kuma ake buga tambura a kansu. Kai da ka ji an buga tambari, ka san cewa Mai Martaba Sarki ne yake tunkarowa. Ga dai raƙuma nan ana ta shirya su da su ma kansu masu buga tambura. Waɗannan da kuke gani waɗansu ne suke ɗan kaɗe-kaɗe da raye-raye domin nuna al'adar gargajiya ta Malam Bahaushe, na cewa an nuna bajinta da kuma murnar cewa an yi azumi lafiya kuma an sha ruwa lafiya. Wannan sarkin raƙuman Mai Martaba Sarki Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Ga shi nan dai kowa ya riga ya ɗauki harama, ana ta wa Mai Martaba Sarki kirari, kuma kai daga ji daga ka gani kuma ka san cewa Mai Martaba yana dab da fitowa domin a je a yi sallar Idi. Ga Mai Martaba Sarki nan ya riga ya fito, ya shirya, ya hau kan dokinsa tare da cikin farar shiga. Kai da ganinsa ka san cewa yana cikin farin ciki da annashuwa na murnar cewa an yi azumi lafiya, kuma sannan za a je a gabatar da sallar Idi. Tun daga algaita nan, sannan kuma da kakaki na tashi, kai daga ji ka san da cewa Mai Martaba Sarki ne yake kan hanya. Mai Martaba Sarki ya fito daga gidansa, ya biyo ta ɓarin hannun dama a bisa al'ada, haka ya gada tun kakanni da kakanni. To, ga dawakin zage nan suna tahowa, kai daga gani ka san cewa Mai Martaba Sarki yana tafe cikin annashuwa, farin ciki da kuma ganin talakawansa yadda suke fitowa suna masa dafifi, suna kuma gaishe shi, suna kuma nuna jin daɗi na cewa yana kula da su akan al'amura yadda ya kamata na ɓangaren jin daɗin rayuwa. Mai Martaba Sarki Alhaji Dr. Abubakar Shehu na uku shi ne a kan hanya yake ta ƙoƙarin tafiya masallacin Idi ta wannan hanyar da ake kiranta da hanyar babban masallacin Idi na Mai Martaba Sarki da ke bayan gari. Mai Martaba ya tsaya yana kwasar gaisuwa a wajen talakawa, suna murna da jin daɗi da annashuwa. To, ga shi nan sun fara yin gaba, shi ma Mai Martaba Sarki ya yunƙura ya taho yana biye da su, domin bayan ya gama gaisawa da rukunin mutanen da suka tsaya domin nuna farin cikinsu na cewa an yi azumi lafiya, kuma za su bi bayansa a je a gabatar da sallar Idi a wannan shekara ta 2022.
Mai martaba Sarki Alhaji Dr. Abubakar Shehu na uku yana dai ta tafiya, yana ta gaisawa da al'umma, kuma kowa yana farin ciki. Sannan kuma ga dawakin zage nan suna ta sauri domin a je a gabatar da sallar Idi a wannan rana ta safiyar yau, wanda yake 1 ga watan Shawwal, ya yi daidai da al'umma dai suna ta cincirindo, suna ta gaida mai martaba sarki. Yanzu mai martaba sarki ya riga iso cikin filin Idi. To, kai da ka ji bindiga ka san cewa mai martaba sarki ne ya ƙaraso wannan waje, zai shiga cikin masallacin Idi. To, ga jami'an tsaro nan, kowa yana ta kai kawo domin ana ganin cewa ana so hanya ta gyaru. Mai martaba sarki zai shiga wannan fili domin a gabatar da sallar Idi. Ga dawaki nan dai ana dai ta shiga, kowa yana samun waje yana tsayawa a inda ya dace da kuma inda aka tanadar musu. Ga lemar mai martaba sarki can ta shiga masallacin Idi. Jama'a kuma ana ta biyo baya, ga kuma bindiga nan na tashi. Mai martaba sarki ya samu waje ya zauna, yana dakon jiran isowar mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. To, ana dai ta dakon shigowar mai girma gwamnan jihar Gombe. A daidai wannan lokaci mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe ya zo wannan waje, mai martaba sarki ya tashi ya je domin ya taro shi su shigo wannan waje. Mai martaba sarki ya yiwo gaba, ga kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe ya biyo bayansa, ana ta tafiya ana shigowa cikin masallacin Idi. Kai da ka ga mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa ya shigo wannan fili, kai da ka gansa ka san cewa a cikin farin ciki yake da annashuwa, ga kuma mutane ana ta kai gaisuwa, ana ta jinjinawa. Mai martaba sarki sun riga sun shigo wannan waje, an riga an zauna an gaggaisa da al'umma. To, ana jiran dai lokaci da ya yi domin a gabatar da sallar Idi. Mai martaba sarki ga shi, ga kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ga kuma jami'an tsaro nan, kowa yana ta kai kawowa da ganin cewa waje ya kintsu, babu matsala ba komai, domin a gabatar da sallar Idi a daidai wannan lokaci.
Lafiya ta ga yake. Lafiya kan kware bore. Mana ba da alheri giwa. Zama lafiya mai gidan ga. Rufi alheri, rufi alheri ko ina. Lafiya salamu.
Limamin jihar Gombe da kuma ladani suna zaune ana jiran lokaci ya cika domin a yi sallar Idi. Yanzu to gashi za a tada sallar Idi.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
An idar da sallar Idi, an buga bindiga, sannan kuma limami ya tashi zai kawo huɗuba kamar yadda addini ya tanada.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مبشرا ونذيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، يا من أظهروا فرحا بهذا اليوم العظيم، يا من أديتم زكاة فطركم ترجون ما رتب له من فضل عظيم، أوصيكم ونفسي بالتقوى، ومن اتقى الله كفاه. واعلموا عباد الله أن هذا اليوم يوم الحج الأكبر ويوم العيد العظيم. أحل الله لكم فيه الشراب والطعام، وحرم عليكم فيه الصيام، وختم به الشهر المكرم، وافتتح به شهور الحج والنسك، وهو يوم تسبيح وتحميد وتهليل وتمجيد، فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه. أيها المسلمون، إن مما أوجب الله عليكم اليوم إخراج زكاة الفطر، وهي صاع تخرج عن كل من تلزمه نفقته من غالب قوت أهل ذلك البلد.
Babban limamin jihar Gombe ya gabatar da huɗuba ta zaman lafiya da kuma yi wa ƙasa addu'a domin a zauna lafiya, sannan kuma ya jawo hankalin 'yan uwa da su riƙa taimakawa na ƙasa in ka ga mutum ba shi da shi, domin ya taimakawa wanda ba shi da shi. Mai girma limamin jihar Gombe ya jawo hankalin al'umma na cewa duk wanda ya yi azumi, idan ya sauke kafin sallar Idi, ana da buƙatar ya fitar da zakkar fidda kai. Ana fidda ita kafin lokacin sallar Idi ko kuma kafin a je a yi sallar Idi. In ka ba da ita a lokacin da aka gabatar da sallar Idi, kamar ka ba da sadaka ne.
بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما سمعنا، إنه هو السميع العليم.
Ya hattama huɗubarsa, sannan kuma aka yi addu'o'i domin kawo ci gaba da zaman lafiya a ƙasa da kuma jihar Gombe baki ɗaya.
Da muka yi a cikin watan Ramadan, Allah karɓa mana.
Amin.
Allah sa mana ikhlasi, Allah sa mana a mizani.
Amin.
Girma gwamna, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Amin.
Allah masa jagoranci, Allah ba shi nasara.
Amin.
Martaba sarki, Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Allah ya riko da hannayensa, Allah dafa masa.
Amin.
Inda ya gaza, Allah ka shigo cikin lamarinsa, ka masa jagoranci.
Amin.
Hore masa kwakwalen mutanen Gombe, ka hore niyyarsu, ka hore masa gaɓoɓinsu, ya Allah ka sa lafiya mu gama lafiya.
Amin. Amin.
Damina, Allah ka sa mata albarka.
Amin.
Musulmai a cikinta. Duk abin da ya dame mu ya dame jama'a, Allah ka mana maganin sa.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وسائر أعمالنا.
آمين. آمين.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
To a daidai wannan lokaci dai an riga an yi addu'a ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. Ya riga ya fito da tawagarsa, mai martaba sarki ya raka shi ya hau mota, daga nan kuma zai tafi ƙofar fada domin ya jira mai martaba sarki ya zo kuma su gaisa da sauran daga hakimai da kowa da kuma al'ummar gari. Mai martaba sarki, Allah ya ja daren sarki. To wannan dai tawagar dai mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe ne, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya.
Dai ana dai ta tahowa dai yanzu an ɗauki hanya daga inda aka taho. A bisa al'ada, idan aka biyo hanyar da aka shigo masallacin Idi, ba ta ita ake komawa ba. Mai martaba sarki yana canza hanya domin koyi da sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sarki Abba, kana da farar aniya. Gyara gyara ya Allah, ka taimaki dan bakayo. Sarki jagoran kirki, ka ta mu je gishiri gata aniya. Gyara gyara ya Allah, ka taimaki dan makayo. Sarkin mu ya fi kowane sarki, sarkin mu ya fi kowane sarki. Jiwa na jikan Abba mai gaskiya ma daga ƙarya. Sarkin da tamburan mai girma, dan makayan mu mai alfarma, shatar martaba a tabarma, kai al'umma ke nema. Abubakar Manga dan makayan mu na birnin Mube Allah ya.
Gaishe ka sarki. Je ki wuce. Ina zaki? Kai, ku ba da hanyar nan.
Ga kuma 'yan tauri nan, kowa ya ɗau shiga, an ɗauki hanya ana biyowa ta kuma hanyar kasuwa. Daga nan ne za a isa har fadar mai martaba sarki.
Ta Najeriya, wato MAFMAN, kuma shine shugaban kamfanin Modibo Agro Investment and Universal Concept Limited. Muna maka jinjina da irin wannan tawaga kake tafi da ita, kuma mai girma gwamna ya amsa. An gaishe ka Dujuman Gombe, an gaishe ka Dujuman Gombe, an gaishe ka Dujuman Gombe. Juma matashi ne shi ma mai ba da gudunmawa wajen ci gaban masarautar Gombe da ma jihar Gombe baki ɗaya. Tawaga da nake tafe tawaga ce ta Siraju Magaji Barunde, garkuwan Akko, ɗan kasuwa kuma matashi mai son ci gaban jihar Gombe. Tawaga ce mai ƙarfi yake tafe da ita, har yanzu bai kullo ba. Duk wannan jama'a da kake gani, mai girma gwamna, jama'a sace. Bismillah, a cira, a cira tawaga, a cira, a cira tawagar garkuwa Siraju Magaji Barunde, a cira, a cira, a cira, a cira. Mai girma gwamna ya amsa, a cira.